Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 7. Har ya tafi a ranar ba su ƙara magana ba, dan sai da magariba ya baro ɗakin sa Faruk, suka je masallaci gaba ɗayansu. Bayan sun dawo kuma hira sosai takan kama tsakaninsa da mami, dan ta fahimci suna shiri sosai. Haka kurum ta samu kanta da yawan kallon fuskarsa mai fara'a lokacin da suke hira da mami, har sai da Imam da ke gefenta ta lura. A wannan daren lokacin da ta zo kwanciya, sai wayarta ta yi ƙara alamun shigowar saƙo. Ta ɗauko ta a hankali daga bedside drawer ta kalla. Baƙuwar namba ce a jere mai kyau, sai dai saƙon jiki ne ya sa zuciyarta ta nutse ta kuma kwance a take. Hey, memory loss girl, good night. Murmushi mai faɗi ya sauka akan ɗan ƙaramin leɓenta, har ya tale zuwa tsawon da bata taɓa tunanin ya kai ba. Allah ya sani wannan ranar kaf ta manta cewar Al'amin jinin Anti Miryama ne. Bari in duba in gani, idan baya nan sai mu tafi. Fadila ta faɗa bayan sun gama classes ɗinsu a ranar suna shirin tafiya gida. Ramila ta ja tsaki kafin ta ce, "Dole sai kin duba? Kawai ki taho mu tafi. Me amfanin zuwan ki kullum yana bata miki lokaci?" Ina ga dai yafi a ce ban je gaba ɗaya ba. Zan miki text idan zan tsaya. Lokacin da ta murɗe ƙofar labirarin ta shiga, yana zaune ne akan wani sabon tebur, dogo mai faɗi. A kansa wasu tarin ledoji ne kamar na siyayya. Shi ma ya ɗago da kansa jin an buɗe ƙofar. Yana sanye cikin wata doguwar jacket light brown, da gashinsa cikin wani style kamar an barbaza shi wajen goshinsa. Ƙarya za ta yi wa kanta idan har ta ce bai yi kyau ba. Ya ƙifta idanunsa a hankali kafin ya ce, "Kin kyauta yau da baki makara ba." Ya salam. Ta ji kamar ya raɗa mata maganar ne a cikin kunnenta, saboda yadda muryar tasa ta fito cike da laziness. Ba ni da lokacin ɓatawa yau. Idan har ka san zaka sake cewa sai gobe ne, ka faɗa min tun yanzu in juya. Kamar bai ji ta ba sai ya turo leda ɗaya gaban teburin. Ki zo ki duba, ina ga kamar na siyo komai daidai. In kuma akwai wanda bai yi ba, gobe sai a sake siyowa. Baya da ta iya, haka ta ƙaraso ciki zuciyarta cike da mamakin me ya siyo. Leda farko da ta fara buɗewa kayan fentin ne na kaloli da kuma brushes ɗin shafa wasu. Da biyu kuma tarin tarkace ne fal da suka tabbatar mata da abin da kwakwalwarta ke tunani. Abubuwan da take so ne gaba ɗaya a cikin ledar, ma'ana duk abubuwan da suka shafi hobbies ɗinta wanda ta rubuta masa jiya. Ta shiga fiddo su ɗaya bayan ɗaya zuciyarta na juyawa cike da mamaki, har zuwa kan wata haɗaɗɗiyar MP3 da ke ɗauke da complete karatun Ƙur'ani. Ta tana cewa ta rubuta har da sauraron Ƙur'ani, don hakan ma ya daɗa ƙona masa rai. Sai gashi da hannunsa ya je ya siyo mata ya kawo. Kasa daure mamakin ta tai, don haka ta ɗago ta kalle shi. Ya sake limshe idanunsa kaɗan sannan ya gyaɗa mata kai. Yau za mu fara maths ta hanyar da ƙwaƙwalwarki za ta karɓe shi. Ya lura bakinta ya ƙulle gaba ɗaya, ta rasa me za ta ce ko kuma abin da ya kamata ta ce ɗin. A daidai wannan lokacin ne kuma wayarsa ta yi ƙara. Ganin namba da ke kira ya sa ya miƙe da sauri ya nufi can ɗaya ɓarin library ɗin, wajen da dogayen duroyin littattafai take. Barka da aiki yallaɓai, ya faɗa muryarsa cike da girmamawa. Daga ɗaya ɓangaren wayar aka amsa, Barka dai Adam, komai lafiya? Lafiya ƙalau, komai yana tafiya daidai. Babu wani suspect? Babu ranka ya daɗe. Daga malaman har ɗaliban babu mai zargin wani abu har yanzu. Da alamun gamsuwa a muryarsa ya sake tambaya, Ka kusa gamawa? Duk da ya amince da ni a yanzu, wasu abubuwan baya sakin jiki a kansu sosai, amma dai a yanzu ma akwai evidence da yawa. That is good. Kuma babu wata matsala da ta ƙaru? Wannan magana ta sa ya juya a hankali ya kalli Fadila da ke tsaye tana juya kayayyakin nan har yanzu. Bayan ta kawai yake iya gani daga nan, amma zuciyarsa na iya karanto labarin kan fuskarta, musamman daga cikin waɗannan idanuwan nata. Sai ya girgiza kansa kawai. Ita ɗin kamar nauyinsa ce a yanzu, ba zai taɓa sanya ta a cikin lissafinsu ba. A hankali muryarsa mai taushi ta ce, Babu wata matsala ranka ya daɗe. Kuma ina ƙoƙarin kare duk wata hanya da za ta fito da cewar ni lauya ne.
Mu fara? Muryarsa ta tambaya bayan ya dawo daga wayar da ya amsa. Ta jiyo da idanta ta kalle shi. Me yasa ne wayoyi mata kyau a idanta? Har yanzu bakinta ya kulle, ta rasa me za ta ce. Da haka sai ta ɗaga kanta kawai sanda ya ja kujerarsa ya zauna. Tana shirin zama a ta gabanta ya tsaida ta ta hanyar ɗaga mata ziraziran yatsun hannunsa. Wani irin lenses kike amfani da shi a glass ɗinki? Aspheric. Ya gyaɗa kansa a hankali. Yana nuna rubutu a juye ne? Kamar ya? Ina nufin idan na yi rubutu a nan, za ki gan shi daidai daga nan? Ta gane me yake nufi, amma ba ta da niyyar magana. Saboda haka ya nuna mata kujerar da ke gefe da ɗan allinsa, wadda dama kamar ya tanada ni saboda ita. Bayan ɗan gajeren tunani sai ta ga cewar ba ta da zaɓi. Saboda haka ta saki kujerar ta zagayo a hankali ta zauna a ta gefensa. Sassanyen ƙamshin turarensa ko ya nemi ƙofofin hancinta ya masauki. Sai ta rintse idonta kaɗan, Jin ƙamshin da ƙwaƙwalwarta ta yi wa tambari da nasa. Ya jawo leda farko mai ɗauke da kalolin zane, ya ɓare su daga cikin ledojinsu, sannan ya ɗauko ta farar cardboard paper a gefe. Abu na farko da kika fara rubutawa jiya shine kina son zane, wato painting, don haka da shi za mu fara. Yanzu da take kusa da shi, sai ta ji kamar ya lalubi kunnenta ne ya raɗa mata magana, saboda haka sai ta karkatar da kanta kaɗan. Ya buɗe robobin kalolin guda 12.
Daga 0 zuwa 9, kowace namba zan zana ta ne da kala daban.
Sai ki riƙe kalolinsu yadda idan muka fara amsa tambayoyin, ƙwaƙwalwarki za ta karɓi kowace namba da irin kalarta. Za a samu sauƙin hargitsewarta wajen gane nambobin. Bata ce komai ba, shi kuma ya ci gaba. Zero zai zama green, one kuma blue, two orange, three yellow, four red, five. Ka ɗaga muryarka, ni bana jin ka sosai. Ta katse shi, ya jiyo a hankali ya kalle ta. I'm sorry, haka muryata take. Ina damun ki ne? Kamar ya yana damunta. Yana tunanin muryarsa tana da wani tasiri a kanta ne? Ta girgiza kanta da sauri. Ta ya za ka dame ni? Ka ci gaba kawai, ina jin ka. Bayan ya juya, ta sa yatsanta ɗaya ta ƙasan gilas ɗinta. Ta duba kwarmin idonta da tunanin ko kwantsa ya gani a ciki. Dan ta lura duk sanda zai kalle ta, cikin idonta sosai yake kalla kamar mai son lalubo wani abu nasa da ya taɓa rasawa. Da wata tambaya guda ɗaya a topic na farko, Pythagoras, suka fara. Kamar wasa ko kuma wani majigi, sai gashi a hankali Fadila ta fara gane abin da yake yi, saboda yadda yake bin kowane step na lissafin daki-daki cikin rubutunsa mai tsananin kyau, da kuma yadda raunaniyar muryarsa ma ke mata bayani kamar ana zirara ruwa cikin roba a hankali. Sannan daɗin daɗawa da taimakon yadda kowace namba ke fitowa cikin nau'in kalarta daban. Sanda suka gama tambaya ta farko, sai ya yi kama da draft ɗin zane. Ta dinga gani a idanunta yadda za ta ja kowace kala zuwa ‘yar uwarta har su haɗu su fitar da wani hoton. Lissafin da ake yin sa a aji tana ganin sa kamar wani tashin duniya, sai ya zama kamar ɗan uwan zanenta a yanzu. Har take jin ta ƙagu a tafi wata tambayar don ta samu a sake fitar da wani abu. Wasa-wasa a cikin awa guda kawai, sai da ta amsa tambayoyi huɗu, wanda babu wanda bata fahimta ba a cikinsu. Allah ya sani ƙwarai ta jinjina masa yadda ya mata bayanin cikin nutsuwa. Sai yanzu ta fahimci zancensa, da ya ce za su iya gama gaba ɗaya topic ɗin cikin lokaci. A wannan daren, bayan ta gama dukkanin harkokinta na ranar, ta yi sallah, sannan ta yi wanka, ta saka wata 'yar ƙaramar riga armless iya gwiwa, sannan ta ɗago cardboard paper da ta amsa question guda ɗaya da ya ce mata idan ta je gida ta yi. Rana ta farko a rayuwarta da ta amsa lissafin maths kuma ta yi daidai. Dan ya rubuta mata final answer a bayan paper, ya ce idan har ta yi daidai, amsar da za ta samu kenan. Kuma bayan ta dawo gida ta kasa koda cin abinci har sai da ta zauna ta yi. Haka ta yi ta zagaye gidan da murna riƙe da fefar, su mami ma na taya ta. Ta rufe idonta a hankali, sanda fuskarsa ta ranar ta haska a cikinsu. Tana son kalar brown sosai, wataƙila shi yasa shigarsa ta yau ta yi mata kyau da har ta kasa manta ta. Da hango yadda gashin idonsa ke kwanta akan na ƙasansa duk sanda yake rubutu. Sai kaga kamar ya rufe idon ne gaba ɗaya. Me ya same ta ne wai? Ya kamata ta yi wa kanta faɗa. Adam ɗin da ta tsana kamar me? Shi ne tun ba a je ko ina ba take ɓata lokacinta wajen tunaninsa? Don kawai ya koya mata maths ta gane? Wannan ma ai shirme ne. Ta ja tsaki a hankali, sannan ta ninke fefar ta ajiye akan bedside drawer. Daidai sanda wayarta da ke gefe ta yi haske, alamun shigowar message. "Memory loss girl, kin kwanta?" Da karanta saƙon da muryar Al'amin, kamar yadda namba ta nuna shi ya aiko. A cikin kwana 2 ta fara saba da Al'amin sosai ta hanyar chatting ɗin da ta koya ta dalilinsa. Don kullum zai aiko mata da text lokacin da za ta kwanta, wani lokacin ma har da safe kafin tafiyar ta makaranta. Sai dai bai ƙara zuwa ba. Sai dai bai ƙara zuwa ba, don kullum yana gaya mata abubuwa sun masa yawa, don harkar settling ɗinsa a garin da komai yana hannunsa ne. Da murmushi a fuskar ta hannayenta suka rubuta, "A'a." Bim, wani saƙon ya shigo a take. "Thank God ban tashe ki ba. Kin yi lafiya?" "Lafiya ƙalau. And you?" "Da ma biki tambaya ba. Dan na sha wahala sosai. Ina fara gaya miki zaki tausaya min." Da sake wani murmushin sannan ta rubuta, "Me kai? Interested?" Ya tambaya. "Yes." Ta tura saƙon da ya haddasa doguwar hira a tsakaninsu. Doguwar hirar da ta shafe ta kuma wanke tunanin Adam a kanta. Adam ya rufe idonsa a hankali yana hasko nata daga ciki. Idanunta da ke hana masa sukuni a kowace bullowar rana zuwa faɗuwarta, musamman ma a kowane dare lokacin da zai zo kwanciya. Ya lulluɓe jikinsa da bargo baki ɗaya.
Kamar hakan ne zai hana shi tunanin idanun nata kafin bacci ya ɗauke shi. A baya inda zai karanta cewa wani abu zai zo ya damu ƙwaƙwalwarsa bayan burin da yake da shi, zai ƙaryata koma me kuma ya sanadin dakatar da shi. Sai dai sanin gaibu baya hannun ɗan adam. Yanzu ya tabbata ko da wani zai kawo masa hanyar da zai cire tunaninta daga kansa, ba zai taɓa karɓa ba, don wataƙila ya saba ko kuma yana jin daɗin haka. A hankali tunaninsa ya gangara zuwa wani lokaci baya kaɗan, wani lokaci baya kaɗan. Ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Talata, haɗaɗɗiyar motarsa ta yi fakin cikin jerin gwanon motocin da ke harabar ma'aikatar kotun. Ya ɗauki ragowar lemansa da ke gefe yana ɗiga saboda raɓar sanyi, ya ƙarasa shanye shi, sannan ya zare baƙin gilashin da ke fuskarsa. Ƙwayar idanunsa mai kyau ta haska a cikin ɗan ƙaramin madubin da ke gaban motar. Gashin kansa a kwance yake cikin style mai kyau, yana ƙyalli, sannan yana da saje, amma ba mai yawa ba. Mai laushi, wanda ya biya kwanta kan farar fatarsa mai kama da launin chocolate mai haske. Ba wai fuskar tasa yake kallo ba, tunani ne fal a cikin kansa, wanda zuciyarsa ke ɗebewa tana tarawa a hankali. A jiya ya gama kes ɗin da yake aiki a kai, kuma ya yi nasara. Yana fatan hakan ya bashi ikon samun hutun watanni 3 da yake nema, wanda zai saita rayuwarsa da su. Ya san abu ne mai wuya yanzu da ba lokacin leave ɗinsa ba ya samu hakan. Shi yasa ya dage iya ƙoƙarinsa ba dare ba rana, ya haɗa evidence ɗin da suka bashi damar cinye shari'ar, da fatan kuma a dubi nasararsa a basa wannan damar. Ya jawo 'yar ƙaramar briefcase ɗinsa da ke kan kujerar mai zaman banza, sannan ya fita daga motar. Ta tsakanin ɗimbin motocin da ke tsaye a wajen ya yi ta kurɗawa, har zuwa cikin tamfatsetsiyar kotun. Ɗan ƙaramin su babban su kenan. Murya wani abokin aikinsa ta faɗa, sanda ya nufi hanyar elevator ɗin da zai kai shi ofishinsa. Ka san jiya ban zauna ba? Ashe an gama kes ɗin nan kuma ka yi nasara? Gaskiya man na taya ka murna. Ka yi ƙoƙari sosai. Well done, Steve. Ya kira shi da surname ɗin da suke kiransa a kotun. Thank you, Ryan. Na gode sosai. Ya amsa da muryarsa mai zurfi sanda ya buɗe elevator ɗin suka shiga baki ɗaya. Sai dai kafin ƙofar ta kai ga rufewa, wani lauya mai suna John ya shigo riƙe da files ɗinsa. Bai ko kalle su ba ya nemi waje ya tsaya, lift ɗin ya shiga ɗagawa. Ka san me? Zan zo in karɓi clues ɗin wajenka, don ina assisting ɗin wani case a low cost court shigen naka. Wa ya sani ko mai nasara idan mun bi irin hanyoyin da kai amfani da su, saboda Ryan ya ci gaba da magana lokacin da gravity ɗin lift ɗin ke ɗaga su sama. Sai dai hankalin Adam kwata-kwata baya kansa, yana ga mutumin nan da ke gabansa, hannayensa riƙe da files. Haka kurum jikin shi ya bashi wani abu. Don mutumin yana ɗaya daga cikin team ɗin da suke adawa da shi tun farkon fara aikinsa a wajen, wanda yanzu shekara guda kenan. Zarginsa ya ƙara tabbatuwa lokacin da John ɗin ya tsaya a hawan da ofis ɗin shugabansu yake. Saboda haka ya sa zuciyarsa ta yadda cewar dole akwai wani abu da aka shirya masa wanda yake shirin faruwa. Don ya fahimci ma cewa an daidaici lokacin zuwansa ne, sannan aka saka John ya zo riƙe da waɗannan files ɗin. Don a nuna masa daga ina ko ma me ake shirin ƙulla masa ya fito. Da kyar ya samu ya tsere wa surutun Ryan ya ƙarasa cikin ofis ɗin nasa. Kasancewar jiya ya gama kes ɗinsa, sai ya zama na babu abin da zai yi yau, illa rubuta wasu dokoki da zai tura wani ɗan kasuwa kan sha'anin da ya shafi kasuwanci. Wajen ƙarfe 10 ya jawo wayarsa ya danna kiran da kusan kullum yake saman call log na wayarsa. Kiran kuma da ya san ba zai taɓa amfanarsa da komai ba. Hello, barkanka dai. Kana magana ne da gidan kula da tsofaffi da masu rauni na garin Leicester a ƙasar Ingila. Ya limshe idonsa kaɗan, jin wata sabuwar murya ba ta matar da ya saba ji idan ya kira ba. A hankali ya amsa. Barkanki da aiki. Ina neman wata mata ne mai suna Margaret. An ce min tana tare da ku. Haka ne ƙwarai, Margaret tana tare da mu. Waye kai a wajenta? Ɗan uwa ne? A'a. Ya amsa abin da yake faɗa kullum, sannan ya ci gaba da ƙarashin. Ina son mata wasu tambayoyi ne game da iyayena. Na fahimta, amma sai dai ka yi haƙuri. Margaret ta tsufa da yawa, kuma tana da larurar kunne, ba ta iya amfani da waya. Sai dai ka zo da kanka idan har kana son amsar tambayoyinka. Za ta ji daɗin zuwanka. Ɗib, ya kashe wayar, sannan ya koma da baya ya kwanta a jikin kujera. A kowace safiya da ke fitowa, Margaret ƙara tsufa take. Don haka dole ne ya ƙoƙarin samun lokacin da zai isa gare ta kafin ta mutu. Damar da yake da ita guda ɗaya ta tankwaɓe. Da kyar ya samu ya saita tunaninsa, sannan ya koma kan aikinsa ya ci gaba. Da misalin ƙarfe 12 na wannan ranar, ya sami kiran da ya sa wa zuciyarsa tsammaninsa. Ya sami kiran da ya canza akalar rayuwarsa, kamar yadda igiyar ruwa ke tambali da ƙaramin jirgi a tsakiyar teku. Na taya kamar na samun nasara akan kes ɗinka. Muryar shugaban nasu ta ambata lokacin da yake zaune a kujerar tsallaken teburin bayan ya amsa kiran. Na gode sa. Adam ya faɗa a hankali kamar koyaushe.
Sannan na ga proposal ɗinka cewa kana neman hutu na wata 3 ko? Haka ne sir, ina da wani abu mai muhimmanci ne da nake son yi a yanzu. Sai ya taɓe bakinsa kaɗan. Amma ka san baka daɗe da karɓar hutu ba ko? Na sani, shi ya sa ma na nema hakan a matsayin alfarma. Shiru ya biyo baya kafin ya sake magana. Mu ajiye zancen hutunka a gefe, Steve. Akwai aikin da ya shigo yanzu, kuma babu wanda ya dace da shi sai kai. Saboda haka wannan case ne da za ka yi ba don ra'ayinka ba. Case ne da ya zama umarni, ba ma daga ni ba, daga can shugabanmu gaba ɗaya. Kuma babu wanda ya isa ya canza shi. Adam ko motsi bai yi ba balle ya magana, har zuwa lokacin da hannun shugaban ya danko wannan fayil ɗin da ya gani ɗazu a hannun John. A sannan ne ya ji zuciyarsa ta yi wani irin motsi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Case ne akan wani mutum da ake zargi da kisan kai daga can garin Alaska. An neme shi kuma an rasa. Sai a yanzu ne ake tunanin ya gudo daga garin, ya zo nan ya buɗe sabuwar rayuwa a matsayin malamin makaranta. Saboda haka za ka ɓadda kamanninka, sannan ka je makarantar da yake a matsayin ɗalibi. Ka bi dukkanin wasu hanyoyi da zai amince da kai a cikin harkokinsa, yadda za ka sami enough evidence ɗin da za mu iya tunkararsa. Daga nan sai ka dawo kotu a yi handling case ɗin. Sauraronsa kawai yake yi, amma ƙwaƙwalwarsa ta gagara sai ta maganganu a kan layi ɗaya. Ya je wata makaranta a matsayin ɗalibi. Ta ya hakan zai yiwu? Ta ya zai rage shekarunsa? Me yasa ma sai shi ɗin? Saboda kai ne mai ƙananan shekaru duk cikin ma'aikatan nan. Kuma kai ne kaɗai baka taɓa magana a midiya ba. Baka fara aiki da daɗewa ba, don haka ba a san ka sosai ba. Sannan akwai wanda zai kula da harkar kamanninka a gefe guda. Shi zai saita ka akan duk abin da zaka bi ka koma irin yanayin ɗaliban makarantar. Bai yarda da zancen ko kaɗan ba, dan ya riga ya san su waye suka yi masa cunan wannan aikin. Amma kamar yadda shugaban ya faɗa ne, dole ne ya amsa. Saboda haka ya gyaɗa kansa sannan ya ce, "Na fahimta, kuma zan yi dukkanin ƙoƙari na, ranka ya daɗe. Babu matsala, a bani files ɗin da kuma sauran dukkanin abubuwan da zan buƙata." Wataƙila ya fahimci cewa dauriya kawai ya yi faɗi hakan. Don maimakon ya amsa, sai ya kira sunansa da wani irin amo mai jan hankali. "Yes sir," ya amsa shi ma cikin malalaciyar muryarsa. "Idan har kai nasara a wannan case ɗin, na tabbatar maka ni da hannuna zan yi signing cewa a baka leave na shekara guda." Sai ya ɗago da fuskarsa sosai ya kalle shi. Da gaske yake zai nema masa hutu har na tsawon shekara guda? A hankali ya ji wani abu kamar sabon ƙarfi da kuma son case ɗin ya gifta a cikin zuciyarsa. Ya ji cewa da ma zai iya gama aikin a cikin 'yan kwanaki kawai. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba, Steve. Mutumin da za ka yi bincike a kansa yana da tsananin ƙin wannan addinin na Musulunci. Saboda haka abin da za ka fara yi shine haɗa ƙungiyar da za ta dinga sukar wannan addinin. Ta nan zai fara lura da kai bayan ka shiga ƙungiyarsa ta ƙwallon ƙafa. Sannan Adam bai san zancen da ya ci gaba da yi ba bayan ya faɗi cewar sai ya zama mai sukar addinin Musulunci. Ubangiji ya sani, shi ba musulmi ba ne, amma Musuluncin bai taɓa damunsa ba, don ya san abubuwa da yawa game da shi, kuma yana ji a jikinsa cewa ba zai so ya zama mai takurawa mabiyansa ba. Sai dai mafitar da yake nemar wa kansa ta fi ƙarfin wannan a lokacin. Saboda haka daga wannan lokacin ya bi umarninsa, ya aske gemu da sajensa, ya barbaza gashinsa da kullum yake a kwance, sannan ya shiga bin duk wata hanya da mutumin da aka ɗauko ke nuna masa yadda zai koma yaro matashi mai irin shekarun samarin makarantar. Daga wannan lokacin kuma ƙaddarar rayuwarsa ta haɗu ta kanannaɗe da ta Fadila. "Dila, saura waɗannan plate ɗin na can sama," Mami ta faɗa lokacin da Fadilan ta taka saman kanta tana miƙo mata wasu kayayyaki waɗanda suka daɗe ba su yi amfani da su ba. Kayayyakin da ta rasa me amfanin ɗebo sun da ake yi. Suna kicin ne gaba ɗayansu a ranar Asabar. Ita tana ɗebo kayayyakin, Mami kuma tana ware waɗansu, sannan ta miƙa Zara da ke bakin sink tana wankewa. Bim, wayarta da ke ajiye daga gefen ƙafarta akan drawer da ta taka ta yi ƙara, alamun shigowar message. Da sunkuyo daga kantar da take tsaye, sanda ƙarfin ganin gilashin idonta ya nuna mata ɗan ƙaramin hoton fuskar Al'amin da kuma saƙonsa a gefe. "Dan Allah ki gaya min biki fushi ba. I'm sorry, sai yanzu na ga message ɗinki." Da ya murmushi kaɗan sanda ta ɗago kanta ta ci gaba da janyo wasu kofuna. Ta tashi ne da safe ta ga saƙonsa na mata barka da safiya. Bayan ta gama breakfast ta tura masa da cewar ta gode, ya weekend ɗinsa. Bata ga reply ɗinsa ba sai yanzu kusan ƙarfe 1 na rana. Ta san cewar a yadda ta tambaya ba wai dole ne ya turo mata da amsa ba. Amma haka kurum ta ji zuciyarta ta ɗan damu. Da dinga kallon wayar ta tana jiran message ɗinsa a duk abin da take yi. Har sai da ta kai duk bayan minti 1 sai ta buɗe ta duba. Bim, wani message ɗin ya sake shigowa, da sunkuyar da fuskarta da sauri. "Please ki min magana mana. I'm sorry." Wani daɗi ya ratsa ta a take. "Ga wani green ɗin kwali can na toaster, miƙo min shi."
Mami ta katse tunanin da ke shirin faruwa a kanta. Mami, dan Allah karki ce min shi ma wanke shi za a yi. Seriously, na gaji Allah. Zara ta faɗa tana zare idanta akan kwalin. Daga gefen idanun Fadila tana ganin yadda mamin ta gallara mata harara. Za ki yi min shiru a nan ko kuwa? Yaushe rabanki da wanke plate a gidan nan? Bim, ƙara wani message ɗin. Da gaske fushi kike yi? Jawo kwalin mana Dila, a hankali. Sai ta ɗaga kanta ta shiga ƙoƙarin ɗaukowa. Bim, memory loss girl, you there? Bim, ki mun magana. Bim, babe. Sai ta sunkuyo gaba ɗaya sanda ta miƙa mami kwalin. Hannunta duk ƙura ta ɗauki wayar. Idanunta suka manne akan saƙonsa na ƙarshe. Babe. Ya salam. Ya Allah. Ita fa ya kira da haka. Ta ji wani irin daɗi da bata san dalilinsa ba ya shiga ratsa ta. Bim, wani saƙon ya ƙaru akan na ƙasa. In kira ki? Sai ta shiga danna keyboard ɗin da ke ƙasan da sauri. A'a, gani. Sai kuma ta ƙara da, ina wani aiki ne shi yasa ka je ni shiru. Bim, you just save a life. Ta ɗan cize ƙasar leɓenta da ƙarfi jin hakan. Bim, ki yi haƙuri, na je wani interview ne shi sa ban amsa miki da wuri ba. Sai ta rubuta ƙarya irin ta kowace mace. Ba komai fa, ni na ma manta da text ɗin. Bim, aikin me kike yi? Kitchen. Bim, Mrs. Chef, hannunki mai albarka ne. Shi yasa tun daga nan na ji fingers ɗinki suna ƙamshin kori. Ba girki nake ba Mr. Predictor, gyara ne. Bim, ya yi kyau, na fara koya miki. Me fa? Bim, the pet names. Gashi ni ma kin fara samun suna? Wa ya san inda za mu tsaya? Murmushinta ya ƙarfin da ya kusan zama dariya. Fadila, miƙe ki miƙo min wannan kwandon na can gefe. Mami ta dawo da ita cikin zagayen duniyar da suke daga wadda Al'amin ke neman kai zuciyarta. A wannan ranar, komai ya ƙara kala a idanun Fadila. Duniyar ta yi wani haske da ƙyalli, iska ta yi sanyi, korayen bishiyun unguwar suka ƙara kyau a idanunta. Ta cika da wani irin nishaɗin da take ganin kowa ma irinsa yake ji, duk saboda zuciyarta da yatsunta suna tare da Al'amin a cikin wayarta. Washe gari Lahadi, da daddare bayan sun gama cin abincin dare, Dadi ya tara su a falo gaba ɗaya, ya shaida musu wani abu da ba su taɓa zato da tsammani ba. Cewar ya nemi aiki ne a wani asibiti da ke Najeriya a garin Abuja, garin su Mami. Don abubuwa sun masa yawa a nan, ba zai iya affording komai ba, don haka su taya shi da addu'a, zuwa wani watan yake sa ran samun bayani daga wajensu. A lokaci ɗaya kwakwalwar Fadila ta gaya mata cewar wannan shawarar ta Mami ce, don tun ba yau ba, ta fahimci tana zaman cikin Turawan nan ne kawai saboda nauyin igiya aure, amma tunaninta da zancenta kullum yana mahaifarta. Shi yasa ta yi amfani da wannan damar ta lallaɓa Dadi ya nemi aiki a Najeriya, inda take da tabbacin zai samu. Don Najeriya ba kamar Turai ba ce, da likitoci masu fasaha irin Dadi suka yawaita. Sai a sannan ta ƙara fahimtar manufar Mami ta rage kayan gidan, tunda sun kusa tashi mai amfanin ajiyarsu. Kamar yadda Iman ta cika gidan da murnar wannan daren, haka ita ma nata tunanin ke ta tsallan murna, saboda tana ganin kamar koma Najeriya zai tallafa wajen warkar da ciwonta da wuri, idan har tana cikin ƙawayen da za ta dinga ganin abubuwa da suka shafi rayuwarta ta baya. Zahra ce kaɗai ta ga alamun ba ta yi farin ciki ko ɓacin rai da zancen ba. Ita ta tunanin yadda za ta siyi makeup kit da wasu innerwears da ta gani online take. Amma Faruk ya damu sosai da tunanin yadda zai rabu da abokansa da ya riga ya saba da su. A lokacin da ta zo kwanciya, text ɗin Al'amin na good night ya nuna tara akan screen ɗin wayarta. Sai ta ji kamar wani ɓangare na zuciyarta yana faɗa mata cewar idan har ta koma Najeriya, za ta tafi ne ta bar shi a nan, ta tafi da ɓarin zuciya guda ɗaya. Saboda haka a cikin baccinta ta yi wani irin mafarki mai ɗauke da abubuwa kala-kala, wanda muhimmi shine akwai Al'amin a cikinsa, sai dai ɗauke da muryar Adam. Ko ya buɗe baki ya yi magana, sai ta ji wannan malalaciyar muryar ta Adam kamar tana busa ne a hankali cikin kunnenta. To fa, masu saurare, wai Adam ɗin ne ko kuwa Al'amin? Anya dawowa Fadila Najeriya zai haifar mata da ɗa mai ido kuwa? To ko me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.